Sunana Ɗazum Ya'u, sarkin dillalan gundumar Unguwar Ma'azu. To, na farko bayanan da za mu yi a kan sha'anin damuna kuma da sha'anin noma, kuma tsakani da Allah mun yi roƙo, mun yi roƙo a gwamnati akan maganar taki da aka taƙaita mana za a ba mu tallafin ta. To, ga damunan ya zurfi ya yi nisa, har yanzu dai kam muna roƙo don Allah a taimaka mana a ba mu taki.
An fa ƙaddamar da rabon takin nan a gwamnatance.
Mu dai muna jin wai ne cewa an ƙaddamar, kuma mun tabbatar da mai girma gwamna ya ƙaddamar ɗin. To sai dai kuma makarabansa da zai zo hannun manoman, kamar mu da muke zaune ko muna noman, tabbas muna yin noman, amma mu har yanzu dai kam ko loka ɗaya ba mai samu.
Ana ganin kamar akwai yiwuwar za a fara rabon takin musamman ga waɗanda sunayensu ya samu shiga nan ba da daɗewa ba. Shin ya kake fatan wannan rabon zai kasance?
Mu dai Allah ya taimake mu, mu da muke Kaduna South, mun riga mun rubuta mun kuma bayar a rubuce a ƙungiyance a kan cewa dai muna kai kukanmu don mu samu taki nan, muna kuma fatan Allah ya sa ya isa hannun manyan da za su ba mu taki.
To me ya fatar ka ga ita kanta damunar ta bana?
To mu fatan mu na damuna na bana dai Allah shi ya barwa kansa sani, kuma ganin alamu damuna ne mai albarka, damuna ne kuma ingantacciya, kuma amfanin gona ya kan kama. To manoma dai kan sun zuba hatsi a ƙasa, kuma Allah albarkace kuma sun fito kuma ya yi kyau, amma tsakani da Allah muna buƙatar taki.